Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin wane ne wannan mai sha'iri kuma mai yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama.
To, da farko dai sunana Ishaq, wanda ake wa laƙabi da na ma'aiki, wanda yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihi na shine da farko dai a abin da ya shafi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma abin da ya shafi rayuwa?
Abin da ya shafi rayuwarka da kuma shi kansa yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama ɗin gaba ɗaya.
To, na abin da ya shafi rayuwata, na taso ni masoyin annabi ne tun asali na sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na biyu shine ina zama a makarantar islamiyya, ko da bayan an tashi in tambayi malami na shin menene yabon shi kanshi yabon annabi ma menene, sai in tambaye sa, sai ya ce mun kaza ne da kaza da kaza. To, dalilin fara yabo na shine a makarantar mu na islamiyya, idan ana makaranta haka, so idan maulidi ya zo, to dama ni nake kula da ajin ƙananan yara. Idan maulidi ya kewayo haka, sai kaga ina rubuta musu kasida, ina gwadawa. Idan na gwada, sai in je gurin malam in ce kaji kaji yadda abin ke, sai ke cewa to ai wannan kai ne ma sha irin abin nan ita makarantar kenan gabaki ɗaya. Sai na ce to malam, na gode. Wani zaman dai tun bana bugowa, tun idan na je wajen maulidi da littafi na hannu, gudun kada na kuskure, ina karantawa, ina yi da mic, ina karantawa, ina yi da mic, ba kiɗa ba komai. A haka haka har na ce wata ran bara in gwada zuwa studio. To, dalilin wannan abin sai na fara.
To, za mu so mu ji wace waƙa ce ka fara yin ta cikin waƙoƙin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Rubutawa sai Judi. Ya ɗaha Mustapha Sidi ɗan Abdallah ni san kana riƙe da shi za na kwana. Wannan ita ce kasida
Wannan ita ce kasida ta farko da aka fara yi wa shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
To.
Menene ma'anar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gare ku a matsayinka na mawaki?
Ma'anar yabon manzon Allah a gare ni ne mawaki, wanda ina da damar da zan yi wata waƙar ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai na ce ni ta annabi zan yi ko? To, ma'anar ta ita ce soyayya, tashin farko kenan. Yanayin yadda ka taso da kuma yadda ka riski kanka a cikin hadara Muhammadiyya, kana jin wannan yana yabon manzon Allah, wannan yana, sai ka taso da zumma da shauƙin abin.
Zaka ji daɗi a
To, wannan abin shine matakin farko Shine wanda nake jin a raina ya fara sa ƙarfin gwiwa na kenan.
na nasara.
To, shine ma'anarsa. Fara.
Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba. A cikin waƙoƙin da ka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam, wace waƙa ce ta fi shahara da kowa ya san ka da ita?
Kujera na akwai saura, kujera na akwai saura, lamarinsa akwai girma, ba ma faɗi komai ba.
Ita ce waƙar da ta shahara a cikin waƙoƙinka. Masha Allah. Yanzu aƙalla ka yi waƙoƙi ƙasidu guda nawa yanzu kai aƙalla wanda ka yi wa shugaba?
Aƙalla ina da kamar guda 80.
Wa'anda kai.
Na'am.
To, wace waƙa ce ya zama bakan damiyarka a cikin ƙasidun da ka yi wa shugaba
A cikin lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusan kowace kasida bakan damiya ce, sakamakon abin da kake faɗa duk guda ɗaya ne. Sai dai kai a matsayinka na wanda kake rubutawa, a lokacin da kake rubutawa, yawa kana jin wani abu daban, ko kuma ka ji saƙon da kake yafi zuwa fiye da wancan ta baya. Ita ce kawai bambanci, shine bakan damiya.
Okay. To, wacce ce ko akwai ta ɗin? Wadda idan kana rera ta har ka ji kamar
Harafin da ya ɗauke duniya sunanka ne, kiran sallah a sa ka tahiya ma dole ne, in za a bi gurin maƙagi fadar ka ne, kai za a riƙa amintakar ku kawai sirri ne, ya babban uba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Masha Allah.
Wannan ita ce.
Tambayar mu ta gaba, me yake bambanta waƙoƙin yabo da wannan da wannan, me yake bambanta su?
Bambancin salo kenan ko?
Eh.
To, abin da yake bambanta salo, misali, yau ne zan yi ɗaukar wannan fatin in ce ni kawai abin da zan yi arabiya zan yi. Yau zan yi kiɗa rege ne, a'a irin kamar tambura ne ko kuma mardo ne. Haka ne bambancin salon. To, kamar misali yanzu sai ki ga wani ya ɗauki rege, misali, alal misali a ce kamar ni ina amfani da waƙa, idan zan yi waƙa wanda yawanci salon da nake rubutawa rege nake yi, to zai sha bamban da wanda yake yin mardo. Shi mardo kamar ɓangaren tashiya ne haka, inda a rawa yau kamar haka. Shi kuma wancan rege din zai zama kamar ɓangaren waƙar solo haka. Yawwa, shi ne kawai bambanci.
Yana tafiya a hankali a hankali, waƙar yabon tana tafiya a hankali.
Yawwa, akwai wanda suke jazba, akwai wanda suke suluki.
Wanda suna yi jikinsu. Kamar misalin wa zaka iya ba mu misali?
Yawwa, to alal misali yanzu kamar Shehu Taji Dizi, an kuka lura yana waƙa shi ne arabiya arabiya, ma'ana waƙa za ki ga yana yin ta ne A slow.
A slow ba irin sosai ba.
Yawwa, Arabiya ne shi ba ya Suluki ya ɗauko shi ɓangaren suluki, ma'ana ɓangaren isar da saƙo, amma cikin misali kamar ba zan ce wai ba a nitsa a ɓangaren isar da saƙo ta tamfan da zai iya, shi ya fi gamsuwa a ransa ya ji yana waƙar muryarsa da makogwaransa suna haniniya, yana isar da saƙon shi da yake so. To akwai wanda shi kuma burin shi saƙon shi isa, zai yi rubutu kawai ko ma da kiɗa ko ba, kawai shi dai haka ko da irin faɗin da ya ɗauko a cikin ɓangaren.
Akwai wanda suke ɗaukan waƙoƙin yabo a matsayin kasuwanci, kai ya ka ɗauke ta?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai dace ba wannan, saboda ni yanzu kamar ni misalin kaina, kamata idan zan misali in fara yi da kaina, to ina da sana'ata, kowa ya san yanzu ina ga zuwa na ma da kasuwa na taso, ina da sana'ata, sana'ar da take rufa min asiri. A cikin sana'ar nake zaro kuɗin da zan je in buga wa Annabi kasida domin in samu salama a raina. Ko da ko ya kasance ba bani aka yi ba, ni a kuɗi na na kasuwa da riba ta, wani zubin ma in ya fuske ni ko uwar kuɗin, ma'ana uwar kuɗin mahaifiyar riba ta, zan zara in je Yawa, zan zara in je in wa Annabi yabo da su saboda in samu salama a raina, in ji daɗi.
Riba gaba dukiya. Ka taɓa yin niyyar wata waƙa ba ka da kuɗi kuma ba wanda ya tallafa maka?
A gaskiya suna da yawa, musamman yanzu kamar albums a wurin mu mawaka na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan da wuya ki ga mawaƙin Annabi yayi album, saboda ana kashe kuɗaɗe ne. Sannan masu kiɗan, ba zan ce babu wanda suke bambance me yaban Annabi, me mawaƙan da suke samun kuɗi ta YouTube ko sauran abubuwa haka ba. So wasu sai su ringa yi abun kuɗin goro, duk da dai kaso 90 daga cikin su masoya Annabi ne, kuma sun san duk abin da ake dama ana yin hidima ne, kuma sun san ba kuɗi ake samu ba. Yawwa, to don haka wasu suna ɗan rangwantawa idan ana biyan waƙa soya 30,000, so in kika je yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka karɓi 15,000 ko 20. To kin ga akwai bambanci.
Samu kenan Saboda za a yi wa shugaba
Yawwa, discount sosai. Yawwa, to wannan ne gudunmuwar da suke ba mu. Sannan album ba zai yiwu a gurin mawaƙin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kuɗin in kika haɗa su suna da yawa, sai dai idan yana da wanda ya tsaya mai ko kuma yana da ƙarfin jari ko kuma daman abu dai haka da yawa shine.
Tambaya ta gaba. Akwai wata albarka da kake ganin tana shigowa rayuwarka sanan kana ganin kamar saboda yaban da kake wa shugaba ne Allah yake buɗa ma?
To albarkar da take shigowa rayuwata ita ce, na farko, Allah bai ɗoran buri ba. Yawwa, kuma duk abin da kika ga na yaƙini na tunkare shi, to ina da yaƙinin Allah ba zai kunyatar da ni akan wannan ba, zai mun albarka. Ita ce kawai da na ji na kudurta zan yi abu, sai kiga Allah ya tallafa min kuma Allah ya sa abin ya yi. Kuma ni na san cewa wannan yabon Annabi da na riƙe abin nan ne nake ji yawwa, Ina da yaƙini akan cewa lallai in dai kai tawassuli da manzon Allah, Allah zai biya maka buƙata.
riƙe shi hannu bibbiyu.
To shi yasa ba ma na da wani babban buri a rayuwa, ballantana har ya zama wai ina da wani buri haka in ta abin nan dai haka dai gaskiya.
Yanzu mai babban burin ka a rayuwa wanda kake da burin cikawa?
An zo gurin. Buri na shine labarin ma yana dan tsawo, kayan majalisi, dan kusan haya muke. In zan tafi majalisi, akalla ba ƙasar ba, yanzu a matsayina na sha'iri yau ina kasuwa, maybe jari na bai fi 300,000, 500 ba. So in zan je majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da zumma sosai, sai in tashi yaron da muke zama da shi a kasuwa, sakamakon shi ke piano, sai in ce zo mu tafi majalisi. Idan za mu je majalisi, tashin farko idan muka je gurin mai ɗaukar haya abin nan kayan sauti, za mu ba shi kamar 15,000 a cikin kuɗi na. Misali, idan waɗanda za su gaito ne suna jin za su gaito babban sha'iri akan ₦30,000, to ni da wuya su iya bani ₦20,000, sai su ɗauki 15,000 su bani ko kuma 10,000. Mutum ya ɗauki 10,000 ko kuma yana ganin yawanci tunda ba popular ba ne kai, kusanci ne zai saka mai abin, sai ya ɗauki 10K kawai baka. Idan ya ɗauki 20,000 ya baka, na farko zaka je ka fara bawa mai kayan sauti 15,000, ka ɗauki ₦15,000 ka bashi, ka cika ₦5,000 aljihunka kenan ko?
Eh, sannan ga kuɗin mota.
Sannan ga transport, zaka tare mai dan sogon da zai je ya kai ku, ya ajiye ku, ya dawo da ku after idan kun gama abin da kuke. Nan ma zaka bashi wajen 4000 haka ba, wani ma 5000, ya danganta da yanayin location ɗin gurin. To abu na biyu kenan. Abu na uku shine kuma imtihanin su waɗanda kuke tafiya tare da su. Wani burinsa kawai idan kuka dawo ka ɗauki wani abu ka bashi, ko da ka samu ko baka samu ba, aljihunka za ka ɗauka ka ba da. Sannan piano ma hayata ake. To kusan wannan abin ƙalubale ne dangane da mai yin yabo ba shi da kayan majalisi. Wannan abin ne yasa na ɗora a social media kwanakin ba, na tambaye Dauda Kahutu Rarara, na ce sai mun kayan majalisi. Abu ya ta yawo a cikin abin nan social media sosai sosai, har abin ya kai ya kawo ga wata hajiya a Saudiya ta kira wata mawaƙiyar fim, a wata yar fim haka babba ce sosai, ba zan kira sunanta ba. Ta kira ta, ce ta nemo mata wannan yaron duk inda yake, ta san dole a Kano yake. Da ta kira ta, sai ta same ni ta DM, ta magana a TikTok. Na akalla ma ban lura da magana ta ba sai da aka daɗe sai na lura, sai na mata magana, nake cewa na ga kin yi magana. Na kira ta, sai take cewa mai magana a WhatsApp.
In mata voicing, in ce ni ne wane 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 kaza, sai ta tura waccan ita yawa, ta yi mata Forwarding ɗin speak ɗin da nayi.
mata forwarding ɗinsa.
Yawa, idan ta mata forwarding ɗin voicing ɗina, sai ta tabbatar ni ne, sannan sai a yi abin da za a yi. Kuma abin da sai ta tambaye ni ake sai da kaya, na faɗa mata kuɗi kaza. Sai take cewa to ba matsala, ta tura mata kaya. Muka yi magana da komai da komai, ta tura mata maganganun da muka yi. Sai aka ce in jira, dan yanzu haka akan jiran nake.
Allah Ubangiji ya lamunce.
Amin da Annabi.
Allah ya amsa.